Idan har Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da gaske yake, ya kamata yanzu ya fito ya ce wa gwamnatin Bola Tinubu, yes, ya yi korafi a guri kaza, kuma an kalli wannan korafin, an zo an
A to ai yabanta kenan kake
so. To ai korafi ba ai ba, kuma sai aka zo aka yi. Ai ya kamata ya ce yes, ya bada credit. Ba irin abin da dattijan nan, dattijan arziki a yanzu, Sanata Rufai Sani Hanga, bai gaya wa Bola Tinubu da gwamnatin Abba ba. Yau ya labarin yake? Wallahi summa tallahi, a duk 'yan takarkarin da suke takara a 2023, babu mai quality da wanda yake da planning da focus da manufa mai kyau ga Najeriya da ɗan Najeriya irin Asiwaju Bola Tinubu.
Tinubun Jadda.
Na rantse da Allah babu. A sharri 1000 da suka yi wa Bola Tinubu, 900 yanzu masu hankali sun fara gane cewa da kansu suka kirkira abinsu, Allah yana mai musu da kansu. A yan comment section ai majoritin su inda ba su tuwa yan wuta ne, saboda idan kai ƙarya, in ra'ayin kuɗi za su biye maka. In ka faɗi gaskiya kuma samu bambancin ra'ayi, ba za su goyi bayan ka ba. Ba ma yawancin su ba ma sa tsayawa su ji ƙarshen magana, suke yanke mata yanke hanzari, su yanke hukunci, su hau zagi, su yawa da sauransu. To ga mun halayen yan wuta da ya bambanta da wannan.
Jadda, abubuwa suna tafiya a Najeriya, arewacin Najeriya, yayin da ku kuka ɗauki gaɓarar tallata ayyuka na gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da tabbatar da komawarsa kujerar mulki 2027. Jamilu Abubakar Jadda, an ga wasu daga cikin 'yan uwanka abokan gwagwarmaya irin su Dauda Kahutu Rarara suna nuna aikin titin Kaduna Kano ko Kaduna zuwa Abuja ko Kano zuwa Abuja, a irin yadda ake yin sa da irin wato karkon da ake ga yana da shi. Ba ganka a wannan waje ba.
To ai yanayi ne, ina ga ai sun yi tafiya ne a shigifar ƙungiyarsu ta Triple R, kuma ka san akwai bambanci tsakanin Triple R da kuma Relax Stroke City Boy Kannywood wacce nake jagoranta. Amma dai duk kusan a ce dodo ɗaya ake wa tsafi, abin da ya yi su a APC shi ya yi na APC, duk da dai akwai different ideology and methodology. Muhimmi ma shine methodology din of passing information din.
Hanyar isar da
Yawa, mun dan bambanta. Ba maki wani gurin in sun yi zafi ni ina sanyi, wani gurin in na yi zafi su kuma su yi sanyi. Amma dai akwai kwanar da za a je a haɗu, tunda kaga su a tsarinsu akwai dole, ni kuma babu dole. Kamar yadda na sani, shugaba Bola Tinubu shi ma yana hudda da wanda ma ba ɗan jam'iyyarsa ba. Musamman typical example da kowa zai gane ƙarara, yau Wike ne ministan sa na Abuja. To kaga idan da dole sai da iya ɗan APC zai hudda, to da ba za ka samu Wike a cikin gwamnatinmu ba. So ideas ɗin da method ɗin da ake bi wajen tallatawa ne a nan muka bambanta, amma Yauwa, amma duk ra'ayi ɗaya muke.
shi ne marabar ku da su. To kamar shi wannan titi na Kaduna zuwa Abuja ko Kano zuwa Abuja, wai wane tasiri zai yi ne musamman a wannan yanki?
To na farko dai Amiru, shi wannan titi shine zuciyar Arewa. Na ce maka zuciyar Arewa, akalla kasara a jihohin Arewa 19, shi wannan titin ya shafi rayuwar jihohin Arewa kusan guda 15 ko kuma 14. Sannan kuma hadda irin su Nijar, su Cameroon, haka dai abroad neighboring countries haka. So wannan titin zaman lafiyar Arewa, zaman lafiyar wannan titin ne. Wannan titin idan ya zauna lafiya, to Arewa ta zauna lafiya ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar rayuwar al'umma, ta fuskar ita kanta tsaron da ake ta magana. Dalili shine sanda ake samun matsala a wannan titin daga Rijana, Katari, Audu Jangwam, ake samun matsaloli, kidnappers suke using ɗin lalatattun gurare da suka lalace, suke tarewa su ɗauki abin nan, saboda ba dama direba ya speed a gurin, dole sai ya yi slow. Ai Arewa ta ji jiki a wannan lokacin. Cikin taimakon Ubangiji, Cikin taimakon Ubangiji, a mulkin APC entirely, Allah ya kawo jam'iyyar APC, aka samu matsalar kuma aka samu gyara a lokacinta.
A tsohuwar gwamnatin ku?
Muƙaddara ba za mu denying ba, an samu matsalar lokacin, amma kuma Allah ya kawo solution gyaran matsalar lokacin. To lokacin da ka samu matsala, aka samu matsala, mutane suka yi korafi, to idan nasara ta zo, to sai a yi godiya.
Yanzu nasarar ta zo ne?
Nasarar ta zo. In ba za ka manta ba, ni Ina cikin wanda suka riƙa rigima da ministan ayyuka na gwamnatinmu. Ban duba gwamnatinmu ɗaya ba, ban duba fadarsa a gurin shugaban ƙasa ba, ban duba bambancin da ke tsakanin da shi ba, amma na fito na ta kai ruwa rana da shi har sai da aka yadda aka zo aka dawo kan wannan. Bisa wannan ne ma muka haɗu ra'ayi ƙwaya ɗaya wata rana da ɗan adawar Arewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya yi wannan maganar. Lokacin da ya magana ma, cikin ikon Allah, ita gwamnatin tarayya har ta riga ta karɓa aikin daga tsohon ɗan kwangila, ta samar da sabon ɗan kwangila da suke aikin yanzu, ta gama dukkanin arrangement ɗinta ma, ta fara ma zuwa site ya zo yi wannan magana. Amma dai alhamdulillah, tunda nusarwa yi, to muna expecting yanzu idan har Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da gaske yake, ya kamata yanzu ya fito ya ce wa gwamnatin Bola Tinubu, yes, ya yi korafi a guri kaza, kuma an kalli wannan korafin, an zo an
A to ai yabanta kenan kake
To ai korafi i ba ai ba, kuma sai aka zo aka yi. Ai ya kamata ya ce yes, ya ba da credit. Sannan abin da yasa na ce maka shi wannan titin shine zuciyar Arewa.
To ba a gama aikin nan ba, Jadda.
Ai ana yi.
Ka sani ko ungo ne mai
Abin da isa na ce maka wannan titin shine zuciyar Arewa, majority shanu da ake saya daga banki a taho a kai su Lagos, da shanun da masu motar shanun, majoritin su 'yan Arewa ne. Idan aka samu go-slow, akan iya samun go-slow a shekarun baya, wanda in wannan go-slow'n ya faru ana iya kwana 2 a gurin nan. Ya kake tunani idan 'yan gwari suka sai kayan tumatir ɗinsu da sauransu, motar su ta kwana 2 a go-slow, me result ɗin? Ashe kaga wata nasara ce. Yanzu yin titin ya jawo kidnappers ɗin ba za su iya tsayawa ba, saboda direbobi ba su dakata ba su yi slow ba, za su iya danne durɗe motar su, su buge ɗan bandit su wuce, mutane sun tsira. Da idan ka tashi kana da uzuri daga Kaduna zuwa Abuja, in titin zai ɗauke ka awa 4:30, yanzu ba maki ya awa 2:30 zuwa awa 3 zaka je, ka samu sassaucin awa 1. Babu go-slow, sannan kuma babu taraddadi. Kuma daga lokacin da Allah ya taimaka aka zo aka saka, aka gama titin, aka saka masa wuta, aka komai da sauransu, tattalin arzikin wa'annan garuruwan da suke jikin wannan titin har ka kai destination ɗinka, ai an samu abin yi. Ka ko yanzu ka je ka duba, daga a rana akalla kasarar leburori kusan guda 1,600 ne suke aiki a wannan lane ɗin a yanzu haka. In ka je ka kalle su, majority yan wayannan ƙauyukan ne, sun samu abin yi. Ka kalli yan mata da suke dafo awara, wata ta yi zoɓo, wata gashi nan, da masu sai da rake da masu gyaɗa, gasu nan suna kawai leburorin suna siya. Wannan shi ake nufi da arziki a garin wasu gara a garin ku. Kai fatan ya zo, in ya zo zai karar da wani. So shi yasa muke fatan idan Allah ya taimaka, wannan titin a yadda aka fara shi ya tafi successfully. Na farko, gwamnati ta yi saving din nan da shekara 50 ba a sake cewa ba za a fidda kuɗi a yi aikin titin Kano ta Abuja ba.
50?
Sha Allah.
Ka yadda da ingancin sa ne?
Ina da Yaƙinin wannan, domin masana ne suka faɗa. Da yawan masanan da ba hassada a ransu, ba baƙin ciki, ba ƙyashi, sun aje magana kabilanci, sun aje magana siyasa, sun yi solidarity, sun sarawa gwamnatin Bola Tinubu da ta zo take wannan titin na concrete. Saboda gwara a riƙe da haka ake tun a baya, da Allah ya sa shugabannin baya Allah ya ba su ikon yin hakan, ai da tuni yanzu ba.
Wai da gaske titin nan da aka nuna su Rara suka nuna shine na Kaduna zuwa Abuja?
To.
Wasu suna shakku, sun ce Yankin
Ni fa na gaya maka. Ni fa na gaya maka, daga Katari zuwa Audu Jangon zuwa Rijana. Yanzu gashi nan kana wuce a nan wannan gadar, kafin ka daga gaban Na'iba, gadar nan ta Na'iba.
Kafin ka kai Kura.
Gashi kafin ka kai Kura za ka ga ana irin wannan abu. Ai Alhaji, babu ƙarya a lamarin nan, magana ce reality. Abinda kawai ya rage shi ne mun yarda da adawa gaskiya ce, kuma ni na yi wa Allah godiya ma da Allah ya sa nake magoya bayan Bola Tinubu.
Ka gode wa Allah?
Yes.
To me yasa za ka gode Allah kana
Dalili shine shi ɗan siyasa ne da ya yarda da opposition kuma yake treating ɗinsu yadda ya kamata. Amma da Allah ya taimaka, a sharri 1000 da suka yi wa Bola Tinubu, 900 yanzu masu hankali sun fara gane cewa da kansu suka ƙirƙira abinsu, Allah yana mai musu da kansu, inda sharrin su kansu. Sannan wannan titin, nasarorin da ya samar ba kaɗan ba ne. In za ka iya tunawa, tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i bin bandit kawai ya samu credit. To kuma yanzu ya me yasa ba za a yaba gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da service chief da sun Malam Nuhu Ribadu ba?
Tunda ga su ba ma korar bandit ɗin ba kawai, an yi eliminated ɗin bandit ɗin a hanyar.
A hanyar yanzu babu ita.
Completely, completely. Taimakon Allah ne. Amma tunda magana idan matsala ta samu, an cire kaddara ce daga Ubangiji, an ɗorawa jinsiya ta ɗan adam, to in nasara ta samu kuma ba. Wannan shi muke kira ga mutane su yadda cewar yanzu idan aka gama da waccan matsalar, to in Allah ya taimaka, daga lokacin da aka gama harkar titin Sokoto Badagiri, ba maki duk ɗan Zamfara, Gusau da wanda za su can za su biyo su tafi Abuja, ba maki wancan titin za su je su bi. Nan ma wata nasara ce. So masu cewar hanya ba ta cikin wani medium na magance matsalar tsaro, gaskiya sun jahilci harkar, su je su sake bincike. Hanya tana ba da tattalin arziki, tana saving ɗin rayuwa. Yanzu za ka ga accident ya ragu a hanya, loss na rayuwa da ake a hanyar yanzu ya ragu. Shin wannan ba za mu gode wa Allah ba? Kuma ai Allah ya faɗa, la in shakartum la azidannakum la in kafartum inna azabi lashadid. Idan muka gode wa Allah a wannan karaman ni'imar da suke ganin cewa bata kai ta kawo ba, sai Allah ya ninka mana ya ba mu babba.
Jadda, daga ƙarshe da me za ka rufe?
Abin da zan yi kira daga ƙarshe shine mutane su cire bambanci da ƙabilanci, su kalli gaskiya a mazauninta na gaskiya, a daina wani irin packaging ana ganin kamar girma zai faɗi. Wallahi summa tallahi, a duk 'yan takarkarin da suke takara a 2023, babu mai quality da wanda yake da planning da focus da manufa mai kyau ga Najeriya da ɗan Najeriya irin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Tinubun, Jadda?
Na rantse da Allah babu. Na rantse da Allah dukkaninsu ba su kai shi ba. Record ɗin shine masu ƙarfin guda uku ne aiko: Ahmad Bola Tinubu, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, sai Peter Obi. Kowannensu ya samu dama a baya. Ba wanda bai riƙe gwamnati ba, ba wanda bai riƙe dama ba, bai riƙe ofis ɗin gwamnati ba. A duba record ɗin kowanne, wannan legacy ya bari, ana amfana da legacyn, kuma yanzu da na sani ake da riƙonsu ko kuma a'a, ana alfahari da riƙe. Simple and easy. Mutane kun ce kun barwa Allah zaɓi, Allah ya zaɓa muku Bola Tinubu. Kuna son ku ce Allah kuskure yake kenan ko me? Ko za ku gyara Allah ne? In muna magana a daina ganin wai kawai babu magana san rai, magana ce ta reality. Ko ana so ko ba a so fa, mu da ake kallo shashashu mawaka da sauransu, za fa dawo a cikin kanmu dole.
Dole.
Wallahi dole sai an dawo cikin Saboda ba da son rai muka yi ba.
Ai kai baka dole.
A'a, dole ba wai ta tirsasa ba ce, ta gaskiya ce, ba yadda za ka yi. Abin da ya sa ka ga mu da muke APC har kullum ba ma regretting ɗin yi, ba ma da na sani. Yanzu ka ɗauka a Zamfara, Dr. Asalam jaruma ce, jigo ce a tallata Atiku. Yau tana ina?
Gimbiyar Ƙauren nan.
Gimbiyar, Allah ma albarka, gimbiyar Ƙauren Namoda, yau tana ina? Yau me take faɗa kan Atiku? Sannan ka dawo nan jihar mu ta Kano, ba irin abin da dattijan nan, dattijan arziki a yanzu, Sanata Rufai Sani Hanga bai gaya wa Bola Tinubu da gwamnatin Abba ba. Yau ya labarin yake? To shi yasa wallahi duk sanda ka riƙe Allah,
Hanga har yanzu fa yana nan dai a inda yake.
Wata ba ai ya nuna. Duk wanda ya san lissafi na gaskiya ya san me yake faruwa. So amma mu ba ma alfahari, ba ma tunƙaho.
Yanzu Hanga ya tafi bai ci amanar Kwankwaso ba?
A wannan kuma su makafin su zaka je ka tambaya, ni ba ni za a tambaya ba, domin Rabi ya san da na san shi, ba wannan tsakaninmu. Amma dai ni abin da na sani shine wallahi summa tallahi mu ba ma da na sanin bin jagororinmu na jam'iyyar APC, domin har kullum duk shirar falo ba za a ce ci mutuncin wani ko kuma a yi kaza kan rashin gaskiya ba. Kallon manifestation ɗin ƙasar, makomar ƙasar ake kalla. Kuma dama ka san shi dama mai gyaran targaɗe ba irin zagin da baya sha, saboda shi akwai tunaninsu da wanda yake gyara targaɗin da baya.
An ce ku kuke rura wutar Hangan nan da su Kwankwaso.
To
ku 'yan APC.
To iya magana Hanga kake, to ragowar kuma da suka daddawo fa duk su ya zaka da su? Nan fa Rabiu Kwankwaso yake cewa an ɗauke akushi. Ba fa magana yake ta an bar shi a akushin da an bar sa, da an da section na akushin an ce za a tafi, amma dai akushin ka kullun ga kasan da fa babu. Ka duba fa, ba ya yadda ana aiki a Kano, amma akushin tana. Mu bar wannan magana dai tukunna, ni na daina buga local champion gaskiya.